Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a cikin wannan kafa, musamman muna magana akan abin da ya shafi addinin musulunci. To yau mun zo domin mu ƙara nuna alhininmu da kuma Allah ya wadai, musamman ga wanda suke suka akan wanda aka yanke wa hukuncin kisa saboda ya taɓa janibin annabi. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne, muna tir da wannan hali, muna Allah wadai, musamman har aka samu har da wata mace wai da ta fito take cewa tana magana akan kare haƙƙin ɗan adam, cewa bai kamata a kashe shi ba. Alhalin dukkanin malaman duniya sun tafi akan halaccin ko kuma wajibcin kashe duk wani wanda ya taɓa janibin annabi, wajibi ne a kashe shi, wannan shine hukuncinsa. Allah ya ce, "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum." Shin yanzu game da ayoyin Allah da manzansa da Allah kuke izgili? To ba ku da wani uzuri bayan kun kafirta. Malamai suka ce duk wani wanda ya yi wa ayoyin Allah izgili ko Alƙur'ani ko kuma annabi ko wata sifa ta addini, to ya fita daga musulunci, ya kafirta. To kaga wannan shine hukuncin da yake daidai da aka yi masa. Amma saboda rashin imani da jahilci da hauka na mutane, a ce wai an taɓa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har a ce wai akwai wanda zai ɗaga kai ya zo ya soki wannan hukunci. Wannan tur da wannan hali, muna Allah ya wadai da kuma tur da wannan hali ga wannan mutane da suke fakewa da human right saboda an taɓa annabi, amma su zo su ce wai ba su yarda ba. To duniya za ta zauna lafiya kuwa? To ya kamata mutane a shiga taitayi. Annabi ya wuce tunaninka. Annabi ba wasa ba ne. Dole mu fito mu nuna kishinmu ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ji haushi akan wannan al'amari da haka aka ce wai ana cewa wai musulma ce, kuma har ta zo take magana cewa wai wannan hukunci bai ba. Wannan ina musulunci yake? Ya kamata al'umma gaba ɗaya a fito a nuna kishi, a nuna Allah wadai ga duniya gaba ɗaya, musamman ga waɗannan mutane da aka yanke wannan hukunci suke kalubalanta wannan hukunci. Kowa ya fito nuna kishinsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a fito a nuna tir gwamnati da al'umma gaba ɗaya a tabbatar da cewa an yanke musu wannan hukunci, don ya zamto izina ga wanda suke da burin irin wannan babban al'amari wanda yake na ta'adi da kuma barna ga addini, ga musulunci gaba ɗaya. Allah ya ce, "Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun." Ya kuma abota hankali, akwai rayuwa mai kyau a ɓangaren abin da ya shafi kisasi. To duk wanda ya ga an yanke hukunci akan ɗan uwansa, shi ma zai ƙoƙari ya ga ya kare, bai aikata irin wannan al'amari ba. Daga ƙarshe muna addu'a Allah ya shirye mu, Allah ya dace da mu. Sallallahu alaihi wa ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.